Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon, barkan ku da shigowa wannan tasha ta UG Channel TV. Kamar yadda kuke gani, kai tsaye daga garin Batagarawa, yayin da 'yan uwa musulmi almajiran Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, brothers and sisters, suka fito muzaharar ainihin murnar tunawa da ranar haihuwar fiyayyen halitta, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan tasha ta UG Channel TV muka samu halatta domin gano muku shin ya wannan maulidi ya gudana a garin Batagarawa. Insha Allah sai ku kasance da mu daga farko har ƙarshe domin ganin yadda zagayen maulidin zai gudana tare da ni Abu Sabati Katsina kuma ainihin sauran abokan aiki na a daidai wannan lokaci. Mun gode.
انتظر للأقسام انتظر، للأقسام انتظر. لبيك يا رسول الله maulidi tushen sauyi sai Zakzaki ya yi kiran mu al'umma mu har haɗa kai. باسمك إله الأعلى صل ربنا على الرسول وأهل بيته حبل الله زهراء علي والحسنين har zuwa Imam al-Mahdi. Labbaika Zakzaki jagora mai kira ta farkin tsira, mai Shehu Yakubu mai fikira, gwarzon fara martabar rasulu in ji Zakzaki zaki. Waradau mai adona wilayatuna ne imamina ya Zakzaki.
Alhamdulillah, insha Allah, ɗan godiya, Allah ta'ala ya saka alkhairi. Abu na gaba insha Allah su ne 'yan kareti, sai su shirya insha Allah.
Yes, hey, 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 Ibadash. Go. Hake wuce. Two. What? Sake. Wuce wuce. Two. Three. Sake. Soto wuce. Two. Rap, rap, rap. Sake. Nihon Zuki. Two. Three. Sake. Sampan Zuki. Sake. Yebe. Husband. Yes, Yay. Haki ko shora. Hat hat hat. Go.
Ku daina dannowa mana.
Yebe. Husband. Yellow bed, orange bed. Husband. Husband. Some.
Shorizan Kusa gidan Bright. Moving forward, Oyi Suki Age Uke Giyako Zuki gidan Bright. Times 3 more the same second. Go! Shorizan Kusa gidan Bright. Go! Moving forward, Oyi Suki Uche Uke Giyako Zuki gidan Bright. Times 3 more the same second. Go! Shorizan Kusa gidan Bright. Keep your committee number one Jordan. All home command. Go!
Yaran nan.
Hey, hey, hey.
Kai ɗauki hannunka mana.
Yeah, shoulder. Hat, hat, hat. Go!
Kai, da Allah ku ja baya. Ku ja baya na aka ce. Yaran nan sai an tare su.
Gimme. Hospital. Hospital. Some. Hey, hey, hey. Hey, hey. Yeah, leader. Hat, hat, hat. Go.
Matsa baya. Zan fara bugu yanzu. Ba baya. Matsa baya aka ce. Ba ku matsa wai.
Gimme. Hospital. Hospital. Some. Hey, hey. Hey, hey, hey. General Yame. Yay! Hospital. Hospital. Some. Hey, hey. Hey, hey. What?
Insha Allah, ‘yan kareti, Allah ta'ala ya saka alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wannan rana ce ta maulidin fiyayyen halitta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shin a daidai wannan lokaci wani sako su malam za su isar zuwa ga al'umma?
To alhamdulillahi, na farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine wanda ya kage mu kuma ya tada mu da shugaban halitta Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu so shi, mu so zuriyar gidansa. To wannan ya zama wajibi. Idan Allah ya ce ka so abu, ka so 'ya'yan wannan abin, to ya zama wajibi komin kuncin rayuwa, komin takurar rayuwa, komin faɗi da tashin da al'umma suke fama da matsi da tattalin arziki, to ya kamata kai da ka san wannan da kimar wannan manzon da aka aiko da zuriyar gidansa, to ka tashi ka nuna farin cikin ka da murna ka iyakar gwalgwadon iya iyawarka. Na farko kenan. Sannan na biyu kuma, shi maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda jagoran wannan harka ya faɗa, Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah, cewa da shi za a kawo sauyi. To kuma sauyin nan shi muke buƙata, kuma duk al'umman ƙasar nan yanzu ya tabbata suna son sauyin, suna son sauyi, amma su ba su gano ta ina ne za a yi sauyin da za su ji daɗi ba, sai su kama wata hanya daban wadda ba a samun sauyi. Ita ce suka ce to za su kwaci 'yanci ta hanyar zanga-zanga. Sai suka yi, sai abu ya ƙara kwaɓewa. To amma idan da suna so su samu sauyi na jin daɗi da walwala, a ji daɗi duniya, a bi Allah, kuma gobe kiyama a rabautu da abin da aka aikata na alkhairi ga Allah subhanahu wataala, to su dawo a bi jagora Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Shi ya san mafitar ƙasar nan, shi ya san matsalar ƙasar nan, shi ya san lalurar ƙasar nan, kuma.
Shine jirgin fitan wannan ƙasai. Ko mutane sun gane ko ba su gane ba, sun yadda ko ba su yadda ba, sun sallama ko ba su sallama ba, amma hanya ita ce ƙwaya ɗaya, babu ta biyunta, babu ta biyu sai wannan. Saboda haka to darasin da za mu ɗauka a cikin kuma ainihin maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine babban darasi ne cewa na farko jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da mutum zai yi to ya gina shi saboda Allah, ya yi abin saboda Allah. Wannan shine ke kawo natija da mafita. Sannan bayan yi saboda Allah sai mun sadaukantar da rayuwarmu da dukiyarmu da kuɗaɗenmu da mutuncinmu ganin wannan addinin da manzon Allah ya zo da shi ya kahu ƙalƙashin turban wannan bawan Allah Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Saboda haka sai mun ba da waɗannan abubuwan masu tsada. Mutum yana son mutuncin shi, bai so a keta mashi alfarma, yana son dukiyar shi, bai so rabuwa da dukiya, yana son ran shi, bai so rabuwa da ransa, yana son ƴaƴan shi, bai son rabuwa da ƴaƴansa, yana son matan shi, bai son rabuwa da matansa. To waɗannan abubuwan masu tsada ga rayuwar ɗan adam wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya ambaci ba'arinsu cewa masu faranta rai ne. To waɗannan abubuwan masu tsada, to tsadansu katta hana mu sallamawa, mu kwaci 'yancin mu ƙarƙashin addini, shine mafita. Saboda haka sai mun kuma kamanta biyayya da ainihin ɗa'a irin yadda manzon Allah Muhammad ɗan Abdullah sallallahu alaihi wasallam ya kamanta biyayya ga Allah subhanahu wataala, kuma ya umarce mu da mu kamanta biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala, shine mafitan mu. Amma idan muka zama cewa mu ma masu da'awan masu almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, masu da'awan kahuwan addinin musulunci, mu ma muka zama kamar sauran al'umma, ba mu da bambanci da su, to kaga da tahiyar za ta daɗe ana yi. Domin Allah subhanahu wataala yakan kawo sauyi ne idan mutane suka canzu suka zama na ƙwarai. To yanzu sun cancanta ya sallama masu umarninsa da al'amarinsa, ya miƙa masu su jagoranci bayan Allah. Idan ko ba mu yi haka nan ba, to sai ai ta tafiya, ai ta tafiya, ai ta ganin nawa, ana ganin nawan cewa an daɗe ana yi. To ba an daɗe ana yi ne ma maganan ba, shine cewa ainihin sallama ma Allah subhanahu wataala shine almuhimmu. A daɗe ana yi wannan kuma annabawa da yawa ma sun daɗe suna yi, wasu ma ba su ga daular da ba su kafa daula ba, sun tafi amma sun ci nasara. To mu ma haka za mu yi ta yi, faɗi tashi muna fafutukar ganin cewa wannan addinin sai ya mulki wannan ƙasai da muke rayuwa a cikinta, domin wannan zaluncin ya ishe mu haka nan, wannan zaluncin ya isa haka nan. Saboda haka idan mutane ba su yunkura suka zo suka dafa ma wannan bawan Allah baya ba, suka goyi bayansa, to ba za mu samu jin daɗi da walwala ba sai da muka sallama muka miƙa wuya. Muna fata kuma Allah subhanahu wataala ya gwada mu wannan ranar cikin ikonsa da ƙudurarsa da luɗufinsa da tausayinsa gare mu da kuma jagoran mu Sayyidi Ibrahim Zakzaki. Muna fata Allah ya cika ma Sayyidi burinsa da muradinsa na ganin cewa Alƙur'ani ya hukunta wannan ƙasan, rayuwar wannan al'umma ƙasan Alƙur'ani ke hukunta ta, ba wani littafi wanda Allah subhanahu wataala bai san da shi ba, bai san da zuwan shi ba. Da wannan ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Mun gode, Allah ta'ala ya saka da alheri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل. Insha Allah al'ummar musulmi, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan muzahara. Saboda haka, saboda yanayin lokaci, akwai kuma abubuwan da za a gabatar, amma yanzu farko za a fara da jawabi ne kafin display. Insha Allah za mu gabatar da shi wakilin 'yan uwa na wannan gari, Malam Tukur, ya fara gabatar mana da jawabi na haihuwar ma'aikin Allah a gurguje insha Allah, sannan mu display da abin da ya kamata. Akramukallah, tafaddal mashkuran masbuqan bi salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Wala haula wala quwwa illa billahi al-ali al-azim. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, awwalan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu ya gwada mamu wannan babban rana wadda babu rana irinta. Wata in aka ce babban rana, ita ce ranan da ake tunawa da haifuwan fiyayyen halitta Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko da ba ta daidai da ranar da aka haife shi ba, in dai an fito ne a tuna da ranar haihuwan manzon Allah, to babu kaman wannan rana ɗin. To muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya raya mu. Bara kaman yanzu an yi, amma waɗansu mu da yawa sun koma zuwa ga ubangijinsu mai ubangijin rahama, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tausaya masu, ya ji kansu da rahama. To kuma bayan wannan, na biyu, abu na biyu, muna za mu yi murna ga ɗan uwanmu, ainihin jagora abun koyi, Sayyid Hassan Nasrallah. Muna taya shi murna na samun shahada wadda Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da ita. Wannan babban al'amari ne wanda duk nan gurin wanda ke nan, ban sani ba in ba mutum ya ɓoye a zuciyarsa ba, amma duk wanda ke nan gurin shi ya samu shahada, domin ita ce ɗaukaka. To alhamdulillahi, shi Allah subhanahu wata'ala ya ga aikinsa kuma ya cancanci ya ko Allah ya kai shi wurin shi ya huta, sai ya karɓi bawansa. Na biyu kuma, sannan muna kuma taya ainihin ƙa'ir ainihin ta'aziyya, mu ne mashi ta'aziyya na rashin wannan bawan Allah wanda yake gwarzo abun koyi a wannan duniya gaba ɗaya, waɗanda suke wakiltar al'umman musulmin duniya gaba ɗaya wajen fafutuka da faɗa da fafatawa da maƙiya Yahudawan duniya, waɗanda suke cincirundo gaba ɗayansu da 'yan kanzaginsu, suke cincirundo gaba ɗayansu akan bayan Allah raunana musulmin Falasɗinawa. To ainihin cewa muna taya su wannan babbar ta'aziyya ta rashin wannan bawan Allah. Haka nan muna taya Sayyid Ibrahimu Zakzaki hafizahullah ta'aziyyan wannan bawan Allah, kuma muna taya Malam Yakubu Yahaya birnin Katsina ta'aziyyan wannan bawan Allah. To babban darasin da za mu ɗauka a wajen maulidin manzon Allah Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine cewa da jagoran mu ya ayyana mu, ya shelanta mu, ya tabbatar mu, ya gaya mu cewa da maulidi za a kawo sauyi a wannan ƙasa ɗin. Saboda haka to a nan ne aikin yake jajawur. Za mu ba da abin da yake da tsada a wurinmu shine rai. Za mu ba da abin da muke ƙauna, shi ita ce dukiya. Za mu ba da abin da muke so mu kare na kawunanmu da 'ya'yanmu da matanmu shine mutunci. To duk sai mun miƙa wannan domin tabbatar wannan babban aiki wanda Sayyid Ibrahimu Zakzaki Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da ai da yi da kuma jagoranta al'umman wannan ƙasa, musamman al'umman musulmi, su dafa masa a ga cewa an ga bayan tsarin kafirci. To nan ne aikin yake. Saboda haka yanzu muna da buƙatuwa ga al'ummar ƙasar nan gaba ɗaya, da mu kuma nan sai mu ce da al'ummar da suka taru suka zo wurin maulidin manzon Allah da 'yan uwa, sai mun yi wannan jajircewai, mun ba da mutuncinmu da rayuwarmu da kuɗaɗenmu. A ce maulidin manzon Allah ne shine ai za a samu sauyi da shi, to ya kamata a ce an bunƙasa shi, an girmama shi, domin mi? Don mu samu wannan abun farin rai din shine wannan sauyi din. Muna fata Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka ya azurta mu da ganin wannan babban sauyi wanda ake nema, wanda jagoran mu Sayyid Ibrahimu Zakzaki hafizahullah yake nema. Saboda haka wannan shine fafutukanmu kuma shine aikin mu dare da rana, faɗi tashin mu kenan dare da rana. Muna fata al'umman musulmi su taho ga jagora, ba a samun sauyi a wannan ƙasan sai ƙarƙashin Sayyid Ibrahimu Zakzaki hafizahullah. Shine jagoran tsira a wannan nahiya wanda Allah ya ga dama ya ɗaga shi ya shelanta shi. To fa shine za mu bi mu samu abin da muke nema. Saboda haka babu wata hanya, kada ma wani ɗan adam ya tunanin akwai wata hanya da mutanen ƙasar nan za su samu sa'ida, su samu mafita, sai ƙarƙashin addinin Allah. Bayan ƙarƙashin addinin Allah, sai ƙarƙashin jagoran da Allah subhanahu wataala ya ga dama da ikonsa da ƙudurarsa ya tayar mamu a wannan nahiya.
Aikin al'umman musulmin ƙasar nan shine cewa su sallama ma wannan bawan Allah, su bi shi, su dafa mashi, da daɗi ba daɗi, da wahala ba wahala, to a sallama a bi shi, nan hanya take, nan tsira take. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu, ya ba mu istiqama, ya ƙara mu sayyid lafiya, ya ƙara masu Malam Yakubu lafiya da sauran ƴan uwa gaba ɗaya. Muna fatan waɗanda suka zo a wannan wuri, Allah ya haɗa mu wuri guda tare da su gobe kiyama cikin rahama Allah subhanahu wataala. Da wannan nake cewa wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum wa sa'iril mu'minin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا الزكزكي، لبيك يا الزكزكي.